Alhaji, komai yayi.
A gida yayi.
Ai ƙwarai ku.
Gida yayi.
Bawan Allah.
An abin da ba za a rasa ba.
Gidanka ba matsala.
Alhaji Dauda. A ɗan ƙara.
Kaga gida fa ka bar shi a haka. Yadda na tayan nan gida a haka zan siya. Kai matsala baka san gida ba ne. Kai kawai shiga kake ka zauna ka kwana. Ni ne nake sayan gida in sayar. Ni nake sayan fili in sayar. Saboda haka ni na san sirrin ƙasa. Kaga wannan shi muke kira cracking.
Kwarai kuwa.
Cracking kenan. Cracking kenan, wannan shine cracking. Saboda haka wannan sai an sassaƙe tun daga sama can har ƙasa, siminti na za a saka wurin.
To ai a halin da ake ciki wannan ai huciya ce.
Kai ka san wuciya.
In banda Allah ya sa ma haushin karen wani gida wai yau yau ce, ni ba zan sai da gidan nan ba, Alhaji.
Kaga shi fa Alhaji kullum roƙon Allah yake, Allah ya kawo ne daga gidansa ya sayar. Mu ai so muke a ringa daga ana sayarwa din.
Mu irin kuma ke nema ai hau ɗin yau ɗin ta hau kan mutane ana kawo muna sayan mu da kuɗi a ajiye. Saboda irin wannan shine batun da kira ready made. Mu akwai kuɗi ready made muke jira, muna Allah Allah muke ka shiga matsala ka kawo kadar ka mu saya, musamman ƙasa.
Duk da haka dai a dai ƙara dai.
Kaga in yayi maka a hakan mu je a baka kuɗi, in bai yi ba to in je yanzu ma jira na ake zan sayo ta ƙasar.
Kaga in banda alhajin ma ba wanda zai sayi gidan nan daraja a haka.
To kai da nake son ko zan san abin da za a yi bayan kun je ka dawo daga baya.
Hakan ma fa ni na sa shi ya sayi gidan a haka. Ya so fa ya ba da rabin wannan kuɗin, nace gidan ya fi daraja.
To kawai Alhaji shikenan ba.
Yaya, mu je a ba kuɗi ko yaya?
Alhaji.
A je a bayar.
A je a bayar, eh, ba komai.
A je a bayar.
Idan aka ba da kuɗin, abin da ya kamata ka je ka nemo min yan haya a zuba a gidan.
Kuma Alhaji kaga magana ta haya. In dai muna so mu ringa samun kuɗin mu akai akai ba ɓata lokaci. Ya kamata a samu mata tsala tsala irin yan bana bakwai. Su za a zuba su a gidan nan, su za su fi kawo kuɗi a kan kai.
Ni ma da na fi son matan.
Yau eh matan Eh, matan.
Eh, a zuba matan. Amma a zuba yara.
Eh, ai dama
Saboda kar ka zo kana tambayan kuɗin haya tana ce bata ci abinci ba.
Ta yan ƙwallo akwai under 18, under 17 za a zuba nan gurin.
Yawwa, a zuba 17
Eh, 17.
Amma Alhaji ni fa kuɗin ba na so a ban shi a hannu.
A'a, mu je da ba kuɗi.
Yawwa, a je a sasa account kawai.
A'a, ba zan sama kuɗi a banki ba, mu je a gaban shaidu a baka kuɗi ka irga.
Ko da yake kwai a dafa ya fi kaza a gurgi.
Mu je.
Kamar ya a sasa In aka sa account ɗin ni kuma me za ka cire da ni?
Mu je a ba kuɗi.
A je a ba da su a bayyane ni man gasu.
To shi
Ana ya fita ya mu je.
Yaya. Daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi kika zubar da taliyar haka?
Wallahi wai tahowa na yi mutu yaya.
Allah ya sa baki ci taliyar ƙarshe ba. Yi maza ki kwashe kafin mai gidan ya zo, kin san halin shi. Sauri sauri ki kwashe dan Allah.
Menene ake ci a kwashe kafin na zo? Menene?
Wallahi ka gani tsautsayi zamewa tai shine ta zubar da taliyar wallahi.
Tsautsayi?
Eh.
Ke kika santa. In dai tsautsayi ne ke kika santa, ni ba santa ba.
Ke, ashe almubazzara na auro. Yanzu saboda mugun hali da baƙin ciki shine a dafa taliya a zuba mai da yaji sai ki zo ki barar. To wallahi kin ci taliyar ƙarshe.
Taliyar ƙarshe.
Ta ci taliyar ƙarshe.
Ka dinga adalci, mace ce fa kai ma fa za ka haifi mata fa, in aka yi musu haka ba za ka ji daɗi ba.
Ta ci taliyar ƙarshe wallahi. Wallahi na sake ki.
Haba mai gida, saboda taliyar mai gida ka ce ka sake ni.
A a.
Tsautsayi ne.
To.
Ka yi haƙuri mai gida.
A ki da ke ne kenan da kuka. Shiga. Ba ruwanki. Kuma ciki. Kuma ciki. Ke ki gode Allah tunda Allah baki family seat. Ke. Tunda ke baki san arziki ba. Je ki ɗabi kayan ki tafi gidanku, na sake ki. Wallahi kin ci taliyar ƙarshe. Ni za a yi wa almubazaranci? Saboda baki san wahalar da ake ci a sama abinci ba. To yanzu talaka ma ya daina maganan ya zai yi kuɗi. Kuɗi ya talaka burin sa ya ce ƙoshi. Ba maganan yadda zai yi kuɗi ba. Ke kuma kina ce na ya haƙuri. Kina bani haƙuri saboda ke baki san darajar abubuwa ba. Ki gode Allah kin san family seat.
Ko ina ta shiga tun ɗazu.
Alaiki salam.
Yanzu nake ta cigiyar ki.
Wallahi umma kin ganni sai yanzu.
Kin je kin yi zaman ki tun ɗazu.
Umma kin san me? Yanzu na ga wannan ƙawar taki.
Ƙawata? Wace ƙawata?
Hajiyan nan ni sunanta ne yake kwanta min ko Hajiya wace ce? Yauwa, ina wanda mijinta tsohon ma'aikaci wanda yake zama a ƙasashen waje?
Oh, Hajiya Zulai.
To ita ce yanzu nan na ganta ta ce in gaishe ki.
Ina amsawa. Na ga nake jiran ki. Shiru gida ba kowa, ki zo mu ɗan samu ma mu ɗan yi hira.
To umma ta gashi yanzu na dawo.
To kin da lafiya dai ko?
Lafiya lau umma ta.
An gama duk abin da aka je aka yi lafiya ƙalau. To masha Allah. Abincin ki yana kicin.
Salamu alaikum. Ha.
Amin wa alaikum salam.
Lauriya, Lauriya.
Sannu da zuwa.
Ana taɓa aikin ne?
Wallahi muna nan muna ɗan tattaɓa.
Wato Laure, wani abun al'amari da ya faru yanzun nan.
Eh.
Yanzun nan kin ga da zan shigo na tarar da Fatima tana zance da shi wannan saurayin nata.
Eh.
Yaro mai mutunci, yaro mai hankali. Kai, na ji daɗi, na yi farin ciki da wannan al'amarin. To amma tunda abin ya zo da haka Laure, abin da nake so da ke ki gaya mata, ta gaya masa ya turo iyayensa don mu tabbatar da abin da ya dace mu yi abin da kuma ya dace. Ko ya kika gani?
Shikenan, dama shekaran jiya ai ni na same ta. Mun zauna mun yi maganganu, na gaya mata. Na kuma ce mata ga abin da ka ce.
Au, kun ma yi magana da ita kenan.
I, na yi magana da ita, na gaya mata.
A wannan ai an yi daidai.
Yawwa, to ai shine ni ma nake
Wallahi na yi farin ciki da al'amarin.
Yawwa.
Kuma dama abin da muke nema kenan. Mu kai yarinyar mu wajen mutunci inda za a riƙe ta da mutunci da amana. Tunda Allah ya sa yaron nan a iya fahimtar mu nagari ne. To, mu ta yi magana da iyayen su zo mu mu zauna da su mu tattauna mu san menene abin da ya dace. Kin ga sabanin wancan yaro da yake zuwa kenan dan wajen Isa Foma. Kin ga ai da na tabbatar da ba dan arziki ba ne ko rasa ne.
A'a to. Ai dama ni na gaya mata ta kiyaye shi tunda ba ka so. Ta kiyaye shi, ta tsaya akan wanda aka sani tunda dai shine na gari.
Alhamdulillah. Tunda wannan da yaron na tabbatar da ina jin ni dai ko goro ai ban san yana ci ba. Ballantana kuma ya ɗanyi wani abu daban wanda ya saba da hankali ko tunani.
Gaskiya baya cin goro. Baya cin goro. An ce dai yana yin sana'a shi, kasuwanni yake ne, ban san me yake siyarwa ba. To kuma yanzu gashi an fara abincin, gashi baka kawo abin nan din ba.
Ban gane ban kawo ba.
To wannan kayan miyan dai gasu albasa ce, kuma na riga na ɗora riga na tun ɗazu nake jira a kawo zogale in fige.
To ni abin da na gaya maki na ce in ma na fita ban yi komai ba a juya kafin na dawo. Ai sai a yi.
To ai zogalen ne tun ɗazu daman nake jira, na tura wannan yaron ɗan makota bai dawo ba har yanzu. Nake jira dama ka zo mu jiya za a yi. Ga albasa ɗaya yanzu tun ɗazu na gama gyaran ta, ga ta nan. Kuma niƙan ma tun ɗazu dama Fatima ta riga ta dawo daga gurin niƙan nan.
To ba a kirawo ta ba tunda tana tare da wannan yaron. Ni bari yanzu idan na fita zan je wajen mai kayan miya. Ko ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To.
Ko da ban dawo yanzu ba zan turo yaro.
To tunda dai ranar ta riga ta yi, a daure a aiko mana da zogalen dan Allah mai gida.
Bari na je to.
To.
Fati, kin ga ke kika ce mu haɗa ana.
Kuma duk yadda aka yi akwai babbar muhimmiyar magana. To yi sauri ki daɗa saboda kin ga gida za a yi miki faɗa a ce na tare ki akan hanya.
Ka san me yasa na ce mu haɗu a nan gurin?
Ban labari in sha.
Jiya ne ina zaune baba ya kira ni ya ce in sanar da kai ka turo.
Eh? Da gaske?
A da gaske nake mana.
Wai Allah na fa tuno a filin bal ashe. Malam fa ya hana ni zuwa bal ɗin nan. Yanzu abin da za a yi. Na san yadda za a yi. In na tafi gurin malam da maganar kai tsaye zan iya samun ɗan cikas. Bari in je in samu umma.
To shi kenan.
Ita kawai zan ita ma ba zan mata zancen yau ba.
Sai yaushe?
Ai bari zan yi sai gobe da safe. Da safe in na tashi ina zuwa bawa a koyinta abinci. To in na je ba su abinci, to a daidai lokacin zan yi ƙoƙarin shigo mata da zance.
To shikenan, ba damuwa.
Yanzu ina za ki je?
Gida zan yi.
Mu je raka ki gida.
To shikenan.
Mu je raka ki. Mu bi ta nan.
Tun ranar da giwa ta faɗi mutumina a garin nan.
Ko in ce ma ka fatalin garin nan ba wanda nake ƙauna kamar ka.
Na san haka.
Saboda kana son abin da nake so, shi yasa nake son ka.
Alakar giwa.
Ai ba wani abu da nake jin daɗin sa irin a ce alakar giwa. To zan ji nishaɗi, zan ji hankali na ya kwanta, kuma barin gaya ma. Duk da giwa ta faɗi ko duk garin nan ba wanda zai kai ka jin daɗi.
Na ga alama.
Ai gona zan ɗeban maka kamar shatta bakwai kawai in baka ita mutumina.
Alakar giwa.
Mu sha dabge.
Alakar giwa.
Mu sha nama.
Kamar yau ne ai. Ai giwa ta faɗi ta gama.
Ko da yake gashi. Ai duka naka ne, ni da ka ganna nan ko ba na ƙarya dan a so ni, in dai zan abu zan, in ba zan ba ba zan ba.
Ai shahadi na shaida.
Kai.
Tun kan ta faɗi nan fara sallama ta ne? Alakar giwa.
Mu sha dabge.
Alakar giwa.
Gatari.
Alhaji.
A nemo waɗanda za su kama hayan shagunan. Ni fa ba na so a kama hayan shago a mai da shi store.
A'a.
Sai dai a buɗe.
Dama ka san tun can baya na ma magana.
Eh.
Alhaji Idrisa yayi zance, yayi maganan gurin nan. Na ce ba Alhaji ba ya sai da guri.
A ba zan sayar.
Ba ya sai da shaguna. Da gida ne.
Da dai gida ne.
Da dai gida ne.
Ko fili ko gona.
To akwai wata inyamura.
To.
Eh, maman Ungozi. Dama ta ce tana son ɗaya.
Eh, a bata.
To na zaɓa mata wannan.
A bata.
Eh, ɗinki za ta ringa yi.
Ni dai na fi so a ringa buɗe min shago.
Nan gurin kuma Shaibu mai kaya mai ɗan rumfan nan.
Eh.
To so yake dawo cikin shago.
To a bashi.
Eh, nan gurin.
A bashi.
Nan kuma masu wanki da guga.
A inda za a buɗe a ringa buɗe ana rufe wato a bar, amma ni ban yadda ba mutum wanda zai sai wanda zai kama shagon haya a gidana mai shi store ba ya kashe min gida.
A'a. Alhaji, kuɗin shekara ɗaya ɗaya kake so ko kuma shekara 2?
A'a, mutum wanda ya ƙarfi mutum kar ka takura masa, in shekara 2 ya bar a karɓa. In shekara 1 ne ai receipt sai bambanta.
Eh, akwai receipt.
To.
Akwai receipt.
Kawai a gatari.
Eh?
Hadari gabas mai hankali duba yamma.
Eh, mun duba.
Wannan fa gatari. Gatari.
Yar gidan Malam Badara ce.
Allah.
Allah ka. Eh, barka dai.
Sannu. Sannu.
Lafiya kalau.
Sanu.
Yar gidan Bandara ce.
To ka san abin da burge ni ma ni?
A'a.
Za ta yi biyayya wannan.
A za ta yi.
Gatari.
Yaya? Haka ne ko haka?
A'a, ka je ka tsara min ita.
Can gidan ne ko?
A'a, wannan ta gabas ce.
Oh, aure Ta aure ce.
Wannan ta aure ce. Ka je ka tsara min ita.
An gama.
Shi kuma Malam Mandaru.
Eh.
Ka ƙyale da shi zan je same shi.
An gama.
Gatari, sauri.
An gama.
Sauri ka tsara ita. Je ka gatari.
An gama nan.
Ila. Ka gaya mata matsayina a jam'iyyar. Illallah. Malam Bandaru. Illallah. Allah sa ba ta da miji. Ka ba mata miji ba. Bari in je. Sai ma na yi wanka da gidan Malam Bandarun ma. Bari in je ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji. Ikon Allah.
Malam Bandaru.
Eh, barka dai.
An wuni lafiya?
Lafiya ya gida ya niyya.
Wallahi alhamdulillah.
Madalla, yau kai da a ƙofar gidan namu? Allah mai iko kenan. Ai ina jin abubuwa na alheri.
Malam Bandaru, ai amfani arziki kenan.
Gaskiya gaskiya.
Idan Allah ya baka sai ka gode masa sai ƙara maka.
Gaskiya.
Kuma godewar bayan ka ce alhamdulillah to kyautata mutane. Kana cikin godiya yi.
Gaskiya.
Eh, idan Allah ya baka arziki ba mutane kai ma wanda suke buƙata sai ka arzikin ka ta haɓaka yana ta haɓaka. Wallahi.
Shi isa muka ce da za a samu guda uku ikai. Ai da kuwa ya warke a garin nan.
Kar ka damu. Rago tun da gani na ɗaya ragowar biyun ma zan cike gurbin su. Eh, insha Allah.
Ko haka baki Alhaji.
Insha Allah.
Ka kyauta wallahi.
To ban Malam Madaru.
Yaya?
Ka san rayuwa. Sai ka ga Allah ya azurta ka, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, ka zuba dukiya can ka kyauta al'umma, to akwai wani guri da ya kamata ka zuba dukiya ka kyautata, Ta amma sai ka ga baka gani ba.
Gaskiya ne.
Sai daga bayan Allah ya haska maka. In Allah ya haska maka sai ga to ai can ma ya kamata in zuba dukiya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya haska min gidanka.
To.
Eh, ya kamata a gidanka in zuba dukiya. Yar wajenka.
Au, yarinyar wajena?
Na ganta kwanaki ta wuce, to sai Allah ya sa min son ta. To sai na gani ba yaro ba ne.
To.
Bai kamata kawai ka gani a ƙofar gidanka ba ina "I love you, I love you", na wuce wannan. Na ga ya kamata in biyo ta sama. Shi yasa na same ka in ji in ba a mata miji ba to ina ciki.
Eh, da magana.
To.
Idan ka nemi uzurinta ta yarda da kai shikenan. Amma idan yarinya ba ta yarda da kai ba, to magana gaskiya ba zan wa ta auren dole ba. Ka je ka neme ta, abin da kuka ga daidaita nana.
Ba komai.
Ko ba haka ba?
Ba komai, na gode.
Yawwa, to sai an jima.
Na gode.
Madalla, madalla.
Kuma zan tura sako.
To masha Allah.
Zan ba gatari sako zai kawo.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Eh, zai kawo, Allah yarda.
Madalla.
Eh, sai ka ji sako.
Wanda menene?
Baba, ai wani baya ganin ajiyar wani in dai ba wani ne ya gani ba.
Launin washashashan kawai shirme. Ko me aka saka kai? Ko me aka saka kai? Ya samu matsala da kai. Ko me ya samu matsala da kai? Dan uwanka na kullu ko ga ake da kai. Me ka tsina na masa? Ni ma baka yi mun balle shi. Shi ke daga kadan kawai zaune kato.
Ni baba na rasa irin wannan lamarin, Allah dai shine shahidi. Don magana kullum in an yi ne ake kimawa nauyi. Kullum duk abin da aka ɗauko ni ake dirawa a kawa ba. Ba fa wai ina magana wai akan wai ko baka isa da ni ba. A'a. Mahaifi mahaifi ne, amma me ni ban ni da nauyi. Ni ma faɗin da ɗin kaina ina da hakki ba. Ina da hakki.
Haƙƙi me na me haƙƙin ka'ida? Kayan gona ba su kai ba lokaci ba. Ka sa ni a gaba har ƙara ka kai da wani lokaci. Muka je muka zauna da su. Na zo da yanka dole na saida. Haka ba ka ce da sarki Fulani za ka aura. Ko ba a aure garka muka raba dole muka gida wanka kullum tun safe har dare yake tafi. Kai ne. Gina komai ba. An yi asal ne kuma yanzu ka zo ka ce wai kai ka mai katanci irin ka.
To baba, kullum ƙarfi yana ƙaruwa, me nake kai maganan nan fa ka ce in ka tahi duk idan aka yi noma za a riƙa wani in riƙa shiga cikin gari ina sayarwa, da aka tahi shi ake wa yake kaiwa, ba fa abin da nake yi yanzu. Da ni da mai ɗaki na ba abin da muke samu.
Mu in kai in ta dame ka don Allah so ka mata.
Kamar yan sauta ni ba ta daman ba. Yawa, ni dai bata daman ba, barantana baba ka bullo min da wani abu na daban ka ce wai in ta daman bayan na ga guri kawai yi kenan zai a ce in saki matata na ga gurin.
Mai gida.
Na? To zan fita, eh, zan Amu amu.
Allah ya bada sa'a mai gida. Allah ka bada sa'ar abin da ka tafi nema mai gida.
Na manta. Ban gaya miki maganar wannan alhaji mutumin ba, wannan maganar yarinyar nan. Alhaji Dauda ya zo guri na. Ya ce yana santa. Na ce ije in neme ta su daidaita. Kuma ni maganar nan ba ta yi min ba.
Mai gida, ai bai kamata a yi haka ba. Bayan Allah nan tunda mai hali ne, mai gida mu ma fa muka samu ya aure nan tamu mun fada sutura fa mai gida. Ya kamata ka ƙyale su ka basu. Bai kamata a ce ka shiga tsakani ba.
To amma fa in fa za ka aurar da yarka, ya kamata ka duba mutum na gari. Ko ba haka bane?
Haka ne mai gida.
Saboda kada ka je ka sai akuya ka daure ta ta zo tana goga maka danga.
Insha Allah ma ba za a yi haka ba mai gida. Bawan Allah, Allah ya rufa mishi asiri mai gida.
To, abin da nake hango muku daban, ko abin da kuke hanga daban. Abin da kake so idan za ka aurar da yarka ka ba mutum na gari. Kin ga dai na farko mutumin nan ba mutumin kirki bane.
To.
Eh, ɗaya kenan. Na biyu kuma mutumin nan mai aure saki ne. Kin ga idan wani abu zo ya faru da yarinyar nan to babu ruwana. Ba hannuna a cikin maganar ku. In kin yarda da wannan na yarda. Amma in kin ga za ku bi karatu na to za ku zauna lafiya.
To, mai gida bai kamata dai a ce yarinyar nan an tauye mata hakinta ba. Ya kamata a batta ta zaɓa ta darje mai gida. In ta ga tana so, za ta iya zama da shi a haka.
To, wannan karatu ba naki ne. Ni dai nawa bana so. Ni dai nawa ne bana so. Yawa. Amma duk abin da ya faru kar ku neme ni. Yawa, kin ga fitata.
Yarinya Allah ya sa ta a bargon sutura mai gida, amma kai ana maka to Allah kiyaye mai gida. Allah ya kiyaye.
Alhaji, Alhaji.
Wallahi ko ka kawo kuɗin hayan nan ko kuma wallahi ka ci tale ƙarshe.
Na gaya maka ga inda Taliyar ƙarshe kuma Alhaji.
Ka ci taliyar ƙarshe nake ga maka.
Haba Alhaji.
Idan ka sani fa na ce mutum ya ci taliyar ƙarshe, wallahi na rabu da shi.
A'a Alhaji.
To kafin na ce ka ci taliyar ƙarshe, to ka min da kuɗi na.
Dan girman Allah Alhaji kai haƙuri.
Shikenan.
Tun da lamarin nan na gaya maka yadda aka yi abin nan. Amma yanzu ni ba ɗan takara ba ka ce na ci taliyar ƙarshe. Ko yanzu ba gidanka ba na bari fa shinkafa aka ɗaura fa yana tiriri.
To ba za ka ci ba. Ba za ka ci ba.
Alhaji dan girman Allah
Taliyar ƙarshen ma ka kusa cin ta belle shinkafa.
Duk mutumin da ya ci taliya fa ba ƙoshi ba.
Kai gatari ni. Je ka tsaro min ita. Je ka tsara ta.
An gama da
Je ka tsara ta. Je ka tsara ta.
Ba na son rana ne taɓa ki ɗan matso. Yawwa. Kina jina da kyau?
Ina jin ka.
Ki dubi nan hannunki nan ɓangaren.
Na duba.
To Alhaji Dauda naira zalla kenan. Inda kin ji an ce Alhaji Dauda naira zalla, gidaje zalla, filaye zalla a nan garin ranka ta kaf a garin nan. To gashi na tsaye. To shine ya hango ki yaje yana ƙaunar ki. Dama ni dama mu buƙatar mu kullum mu ringa haɗuwa da irin ku. Ba irin masu ɗan ɗaura fuskar nan ba.
Gatari.
Eh, na Alhaji Allah.
Can za ka kai ta can.
Eh, na san Eh, na san ansa.
Eh, can wancan gidan. Yawwa, ina jira can.
Na san Ba matsala, ba matsala, ba matsala, Yawa madalla.
Yawwa. Can gidan, can gidan.
Ya kamata yanda kika ɗau hodan nan, kika ɗau kwalliya, ga kin sako leshi mai gauraren tsada ga mayafi. To ba za ki sauke wannan kuɗin a banza ba. Ya kamata wannan kwalliyar aje a biya ta. Ga jambaki, ga an sha Jamila Gwaska hoda. Ya kamata a je a ninka kuɗin nan. Yawwa! Ai mota a kasuwa musamman inda ya sabuwa ce mai sabon taya, to za ki ga fasinja suna ƙoƙarin hawarsa. To abin da nake so da ke yanzu mu je ki je ki sha AC yanda ranan nan ya dake ki. Wallahi ɗakin Alhaji ga AC ga komai, duk irin kayan larura na kayan daɗi na zamani wallahi akwai shi.
To ba matsala.
Eh, madalla. Zai biya kuɗin kwalliyar nan. Amma ran gaɗa kwalliya a zo gaba ɗaya dai a shirri ce. Gaba ɗaya rana ya saɗa kwalliya, ya kamata a je a soɗo shi da kuɗi.
Yanzu a ce kawai 5,000 ta waɗo yim ta. Ai da ni na san me zan yi da. Ai da uwar ɗaki na yau ai darge za a sha. In ɗan samu yar 1,000 ta in ɗan saya ta. In na samu na ɗan saya naira duban nan. Ta. In samu kuma in yi dutin wajen 2,000 ita ma in saya ta. Ai ni gara wasai. Ai rayuwa ka zauna ba ka da.
Ruwa, ruwa. Ba ni ruwa ishe.
Gara wasai mutum zai ji shi. Allah! Rayuwa a zauna mutum bai da kuɗi. Ai zai ga rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ji. Alhamdulillah.
Allah baka lafiya. To amma kai yaya kana tunanin da mara lafiya zaka koma baya can gefe ka je ka zauna? Zama ake kusa da mara lafiya ko yana da wata buƙata.
Sai ba ba da ruwa.
Yaya duk abin da nake raina min kai me ban nema? A waje ka gan a cikin fagidan nake. A cikin fagidan nake.
Sai ta magana wai Allah sa 2,000 ta faɗo. Ina cewa ruwa. Ya ce gide 2,000 ta faɗo.
Kai cikin kuɗi kuɗi ma kake kai ba ka daina wannan tafiya ba ko?
Ba haka bane. Kana ji na. Tunda abin ya zama haka. Wallahi idan na mutu ba tare da kowa ya san inda yake ba, to za a samu matsala. Don ku zauna lafiya. Dukiya ta. Ba shi kashi 50 da 50.
Na'am.
Baba. Haba. Ai mu baba tashi cikin koshin lafiya ya fi mana abin da za ka mutu ka bari. Ba fatan mu ka mutu ba.
Wanda abin ka yaya tunda har yayi maganar araba araba din mana. Ba ya ka ɗauki kai 30 ba ne abin kai 70 ɗin.
Kai kashi ni za ka ce in ɗau kashi 30 saboda
Saboda kai dawa tuntuni tun kan na zo duniya ka ci a jikinsa, ni kuma yanzu nan fa nake tasa.
To ya mutum da ransa da lafiyarsa za a yi zai zauna yana wani rabon gado ba ina nan ba mutuwa zai ba.
To ni gaya maka aka yi so nake in mutu, amma kuma ai umarni fa. Ai ya kamata kai ma ka bi kuma umarninsa. Saboda me? Saboda neman dacewa ko?
Amma baba, magana ta gaskiya. Akwai gona da yanzu ana magana kamar ana cewa ba taka bace, jingina kai. Me gaskiyar al'amarin nan? Saboda in dai ana bin ka bashi, to mu da ka zo ka raba mana dukiya, ƙara kawai a je a sauke maka wannan nauyin tun da ranka.
Gona. Ka so ka ji kan gona.
To ka an Allah sannu sannu an baba, tunda na ga in kai magana da ƙarfi abin yana damun ka. Raɗa mun ko ma menene ni in Allah zuwa da zan ƙoƙarin ga yadda za a aurora abubuwa.
Ya raɗa ma yaya kai kaɗai, ni ban da kunne ni ma a raɗa in ji.
Kana ɗaga murya kana damun.
Ina ka ce wai abin da ka rena shi zai ɗauka maka ido. Wallahi kishin mace ne. Wallahi kishin mace ne.
Alhaji.
Ai ba kama. Wallahi ba kama. Kai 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 kai. Kai. To ga wannan kya hau mashin.
Alhaji ai haka.
Haka ai wannan ma ban ma biya ki ba. Ai wannan inda da na ganki ɗin nan ki rinka dan shawagi ta wajen. Eh, saboda ko za sake yin kace bus. Amma nan din ba sai kin taho nan ba. Eh. Kai. Shikenan sai an jima. Kai.
Alhaji Alhaji.
Eh? A'a. Eh? Wallahi ba kama. Wallahi ba kama tashin mace ne. Allah ne halitta. Sai ka ga mutum a ido ka rena shi. Amma wallahi da kun shiga filin daga sai ka nemi ka gudu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya na ganki a zaune a nan kin yi tagumi. Ni fa bana son tagumi a gidan, tagumi masifa ce. Kowa ya ganki ya san kina cikin bala'i, ya ki da gida ki yi tagumi kin zauna kin shiru. Ga aikace aikace a gida kina zaune.
A wannan ma kanan shi ne tunda tun safe ban ci komai ba ko ruwa ban sa a baki ba. Ka kama ka fita sai yanzu kake dawa ƙarfe 2 fa yanzu fa, haba dan Allah.
Gajin haƙuri. Ka gajin haƙuri ake yin azumi?
Ana ma azumin nake.
Ake yin azumi? Tashi da Allah ta kai min ruwa nan janyi wanka gaba ɗaya zai.
Da wani ƙarfin zan je in kai maka ruwan bayi?
Daure don ni matsa shi matsa matsa.
Ka tsaya a yi magana ka kawo sai ka je waje na waje su suke cin kuɗin ka. Mu da muke wallahi da gangan nake sa gida saboda in na buɗe ƙashin wuya na sai an ƙirga su.
To ni ya kira fi kashi fito daga mu irga kasuwa ki. Cire nakin irga cire namun irga kasuwa.
Ja maka abun kunya da waje zan je in cire gyalen kowa ya ga kashi.
Mu je mana kowa ya cire a gaba wani kashi. Ni a haka na aure ki?
Babu komai a cikin gidan nan bare in ɗibi ɗanye mu dafa.
Ta gaba da Allah kamara. Kamara.
To duka na za ka yi? Wallahi mu je ciki rigima yau za a yi a gidan nan.
Yanan rigar arziki fa ta haro mu. Jiya mahaifinki yake min bayanin cewar Alhaji Dauda ya zo yana da buƙatar zai aure ki. Ya kike gani?
To umma kuma waye Alhaji Dauda?
A'a, wani shahararren mai kuɗi ne a garin nan. Alhaji Dauda da ake zancensa, yan nan biki san shi ba ne. Rigar arziki ta haro mu. Abinda nake so da ke, ko da tambayar ki ki ce kina son sa. Saboda mahaifinki baya son wannan maganar. Kin ji ko?
To.
Ki tashi ki min shara.
To umma.
Ka bar ta haka man.
Baba ai na ma ɗaure.
Ka ɗaure.
Na ma gama. Kin san ba na son akoyin nan suna fita. Saboda suna fita sai su riƙa zuwa su da mutane bari are mana Allah ya isa.
Gaskiya ne.
Kowace tana ɗaure a nan ɗinta. In an tashi a zuba masa abincinsu. Babu dama akwai maganar da nake so mi da ke. Ina Fatima yarinyar da nake ɗan zuwa gurinta.
Fati?
Yawwa ita. To shine iyayenta suka yi min magana cewa na yi magana a nan gida ne ma a tura manya domin a yi magana ganin dai mun fahimci junanmu ni da ita. To shine yanzu na ga ce bari in faɗa miki.
To kai da kake makaranta, makaranta kuma za ta amfane mu gaba ɗaya. Me kai ka neman aure yanzu?
Ai umma karatun ba zai hana auren ba.
In Allah ya yarda duka za a haɗa biyan ai, tunda dai akwai 'yar sana'a ta wadda nake wadda za ta ɗan riƙe mu insha Allah. Kuma dai ma ga wannan kiwon da muke shi ma gashi Allah ya sanya masa albarka, ba komai baba.
To shikenan. Bari ma'aifinka ya shigo. In yi shigo sai mu zauna ko?
Yawa baba.
Ai ba zai gagara ba.
Na gode sosai baba.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka gaba ɗaya.
Amin baba.
Allah ya muku albarka.
Allah ya ƙara miki lafiya baba.
Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Kai, na gode.
Allah ya sa albarka.
Kai, na gode baba. Kai.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Ah, Gimbiya sarautar mata. Ai tun da na ji kamshi ya dan gifta na tunto kina hanya. Ya kike, ya gida al'amura?
Lafiya lau.
Ya kowa da kowa?
Hello.
Kin san ita rayuwa har kullun zuciya an ce wai abin da rai yake so gangan jiki bawa ne. To tun dai kwanaki, tun dai ranar da kika dan wuce ina tsaye da yaro na har na tura miki shi. Ya isar miki da buƙata ta a gare ki. To ina fata kin gamsu. To ni da kika ganni ban zo da wasa ba. Ba wai soyayya na zo da shi na yan yau ba, I love you, I love you ya wuce, a'a. Na zo ne bayan I love you, I love you din kuma ai aure. Eh, ni zuwa ne da gaske, ina son ki kuma zan aure ki. Yawa, ya kika gani?
Gaskiya ni an mun miji.
A'a, ni ba za ki ga min wannan ba. Saboda na samu mahaifinki na tambaye shi ya ce ba a miki miji ba. Amma in same ki in mun fahimci juna shikenan.
To ni da wanda nake so.
Da wanda kike so? To, na ga da kina buƙatar shawara. Wanda kike so, ko da ke shikenan dai. Wanda kike so ya fi wannan kyau ne? Ya fi wannan kyau?
Bai fi shi ba.
A to kuma. To karɓi.
An gode.
Yawwa, naki ne kuma in kika shiga ki ce umma ina gaishe ta. Zan je kuma na dawo, ki tsaya kuma ki yi tunani, ki tsaya ki ci arziki.
Na manta ban tambayi sunan malamin ba.
Suna na Alhaji Dauda.
Ah, Alhaji Dauda.
Alhaji Dauda gidan kuɗi. Suna na kenan.
Ga sunan da nauyi. Na dinga ce maka Alhaji.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa, ba komai. Sai na dawo.
Allah ya dawo da kai. Yaushe za ka dawo?
A'a, ni kar ki samu damuwa. Kowane lokaci zaki iya gani na.
Ko?
Eh. Kawai dai in kin shiga ki ce ina gaishe su.
To Allah ya dawo da
Yawwa. Ki ce ina gaishe su. A yanzu dai wancan da kike ce kina da wanda kike so, yanzu dai magana shi ta kau ko?
A tun da kace zan yi shawara ai zan yi shawara.
To shi kenan, na fahimce ki. Je ki. Eh, ki ce ina gaishe su.
To ka gaida gida, sa ji da kyau.
Eh, sa ji. Sa ji da kyau. Kai, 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 kuɗi, kuɗi masifa ne. Kuɗi bala'i ne. Ka ji ba, ina magana ta ɗaure fuskar nan. Wai ina ce sun kawai ta kalli kuɗi na. Na ce sun kai wannan kyau. Kaji tana karɓa kuma. Ba ka gaya min sunanka ba. Kuɗi. Kuɗi bala'i ne. Allah ka azurta mu. Kai, kuɗi.
Umma ki sauri ki fito.
Ikon Allah. Yana.
A ban ɗaki kike ne?
Eh.
Zauna.
Ikon Allah. Ya na ganki da wayannan masu gaya mutane magana.
Wallahi wannan Alhaji Dauda ne ya zo faɗi ya bani.
Allah yan nan. Ai na gaya miki. Yanzu za mu faɗa bargon sutura yan nan.
Ai na ga alama kuma ya ce sai mun taɓa nema wai haka.
Allah.
Allah.
Dama haka yake. Shi ba yaro ba, shi ba tsoho ba. Yan nan mun faɗa bargon sutura. To Allah ya ka babanki shi ma a bashi nasa kasan. Daman baki da ba jan baki, ba barbaɗa wa yake?
Oda. Kumatu.
Shi kuma wannan Ito.
Ashadu.
Ai aniya ya aje a siyo anjima. Bari mai gida shi ma izo a bashi nasa kasan. Ye, a mun fada bargon sutura yan nan.
A'a ban
Ye, Allah ya kare gida.
Ki dan hanga ki. Abin da nake so da ke. Ashe ban san abin haka yake ba. Amma abin da nake so da ke, bakin ki alaikum.
Amma abin da nake so da kai.
Yawwa, sai ki ga a daɗe ana yi.
Kar ka gaya wa Alhaji.
Wa? Wa? Ni ɗin banza. Me zai kai ni ga in ga Alhaji?
Kar ka gaya masa.
A'a, ai ba za yi mai zazzaɓi daban mai shan kafunan daban ba. Yawa. Ai na san yana hanya.
Nan a tafi. Kun shigo kenan.
Tun da na ji ƙanshin Madina na ce mata kai kana hanya.
Wallahi.
Alhaji, ina wuni?
Alhaji Fahi.
Lafiya kalau la ke me nake ne gaggawan gaisuwa. Ke da zai taya mu.
Alhaji, bari mu ci.
To ka je motar nan ka ce a wanke ta tun daga ciki gaba ɗaya har boot.
An gama. Madada. Sai ka fito.
To shikenan.
Na bar ku lafiya.
Yawwa.
Sai ka fito din.
Kai. Ya na ga gaba ɗaya kin ƙara kyau ne. Amma na ganki duk a hargitse kamar an yi riga malam masallaci.
Wallahi jiran ka kawai nake yi.
Allah mai iko. Dab, dab da ƙasa. Kaga Kuwait, 'yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. Mu je ciki.
To Alhaji.
Mu je, mu je, mu je ciki.
Alhaji kenan.
Eh. Dab, dab da ƙasa. Eh, 'yar ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur.
Mai gida? Sai ni ko?
To, yawa, ai yau gari ba magana.
Ikon Allah.
Wallahi yau garin nan na gaya miki tun da na fita. Ki ga sammako da na yi fa.
Na ga kayi sammako sosai, mai gida.
Tun da na fita yanda ka san an kewaya min jaba.
Subhanallahi.
Masu dan ba mu dan kayan da muke ɗauka mu je mu sayar mu zo mu ba su kuɗin su mu zo mu ɗan yi bukatun gida, to yau babu.
Subhanallahi.
Zai ki tashi idan da ɗan ƙanzo sai a ɗan san yanda za a yi da ni.
To bari mai gida, ina zuwa, ba dai in shiga ɗakin nan. Bara in zo, ina zuwa.
To. Wannan abubuwa sun wa mutane tsamari, rayuwa ta yi wa talaka tsada. Fi sabilillahi dan garin nan gahi ya zame mana jaraba. An sayawa.
Mai gida?
Na? Ban ganki da roba ba.
Da zance a bakina, mai gida.
To.
Bismillah.
A dahin ko?
Kaga. Wannan kuɗi dai. Alhaji Dauda ne izo fira gurin yan nan ibata wannan kuɗi. Yanzu ya kake gani game da kuɗin nan?
Dahin ne?
Ba na dahi ba ne, na zance ne.
Au.
Wato kana nufin har yanzu kana kan bakanka?
Na nan.
Ikon Allah.
Wallahi ina nan.
Iye, ba shakka.
Yawwa, ba ruwa na. Eh, rana amai ba ni.
Ikon Allah.
Yawwa. Yawwa. Saboda na karanta miki matsalolin bawan Allah nan. Duk inda zan miki nuna ku akan hanyar ta dace, baki fahimta ba. Da haka ba ruwa na.
Iye.
Kin ga ma fita ta. Zan je ko sa ido iya waje.
To Allah ya ba da sa'a.
Awo awo.
Hukuncin Allah, kin ga bawan Allah nan. A'a, muna son kuɗi. Bawan Allah, ka bi dare ka bi dare.